A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa namu mai tarin albarka, wato Sunna TV, leka gidan kowa. A wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu gudun tare mu tsira tare. Cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, yau ma mun dawo sati na uku da Malama Halima, inda muke fafatawa cikin yadda za ta ba da gudumawa wajen gyaran wannan al'umma. A kamar yadda muka san, akwai matsaloli. Ƙungiyoyin mata suna nan daban-daban wanda har suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka zo suka yi wannan ƙungiya na ISWAF. Kamar da muka sani, bayan shugabantar ISWAF da take yi, ita ce shugaban Women in Da'awa na Bauchi State. Kamar da muka sani, ayyukan da suke kusan ayyuka ne iri ɗaya, ayyukan kawai da ya bambanta shine wannan ƙungiya da aka sanya shi na ISWAF, wanda muka yi bayanai. In Allah ya so ya yarda, idan muna cikin masu numfashi, za mu gayyato wata shugaban ma na wannan ƙungiya na ISWAF ɗin ta zo ita ma ta ƙara bamu guduma wanda za ta bamu a cikin wannan yanayi. Da wannan dalilin nake so in tambaye ta cikin ƙungiyar da take shugabanta, wannan da muka sani mun fara magana akan kaman sababbin musulunta. To bayan sababbin musulunta akwai matsaloli da muke fuskanta da dama, tunda suna dealing da yara da manya, har da waɗanda ba su da lafiya, kamar irin a masu buƙatan taimako na musamman, irin guragu, masu makafi, kurame da dai sauransu. Kuma suna yin conference, suna ganin abubuwa da dama da ya kamata a shiga yanayi a cikin al'umma. To yau mutane sun dame ni, musamman ni, sun dame ni da kiran waya akan wani abu kamar na bola jari. Ana kiran wani abu bola jari da ake iya kwashe kamar aluminium a kai a gyaggyara. To ban san ko wannan ƙungiya na Women in Da'awa tana da wani masaniya game da wannan ba, tunda an bi, an bi, an bi, yara yanzu a gida suna koyan sata. Duk abin da suka kwashe suka kai ma wayannan masu bola jarin, karɓa kawai suke yi, ko su ba su wani lollipop sweet, ko kuma su ba su wani sweet ɗin nan mai auduga, ko kuma su ba su 20, su ba su 10, su ba su nawa. So yara suna gani kamar sun samu wannan, sai su gaya musu me suke so. Nan da duk karafe na gida, wani za a samu karfen mota ne na baba ya ajiye zai gyara, sun kwashe sun kai. Su ba za su taimake su ba, ba babba ba ne zai kawo, yaro komin kankantarsa za su sa hannu su karɓa. Yara duk sun koyi sata. To wannan ne nake so. Malama Halima, sannu da zuwa. Barka da dawowa, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. To kamar yadda na fara faɗa ne, wani jarabawa da muka samu yanzu shine yanda irin 'yan bola jarin nan suka da mun sani cewa idan za su siya abu, idan yaro ne ya kawo ma, saboda muna maganar tarbiyya ne na al'umma, idan sabon abu ya fito dole a tsawatar a kai ko kuma a sa ido a kai, saboda ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi. Idan ya riga ya kosa, ba za a iya lankwasa shi, sai a karya shi. To wannan yasa tunda ana ta fama ga yanayin da ake ciki, kuma yanzu sai wannan abun ya kunno kai. Iyaye da dama suna ta kira, suna ta kira akan wannan same problem din. Kin ga da idan aka kai kaman sai da abu, aka kai kaman sai da abu, zaki samu babba ne zai kai, ko ya kowa, ko kuma uwa ta miƙa, ko kuma ya shigo ya karɓa ya fita. Amma yanzu kowanne ana ƙarshe ma waɗannan wasu masu bola jari ma cewa za su yi, ku karɓa ku je ku duba in akwai a kawo, sai su karɓa kawai su sa a jaka kawai sai su kama hanya su tafi da shi. Wanda cikin irin wayannan abubuwa an taɓa kama wani mai bola jarin, an kama shi da yaron mutane a cikin buhu, an kama shi da ɗan mutum a cikin buhu, an kama shi. To wannan yana nuna cewa akwai siffa dai daban-daban kenan. So me zaki ja kunne game da wannan yana? Ban san ko kina da labari ba. Me zaki ja kunne game da hakan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu dai da sake dawowa. Wannan ya zama ruwan dare, kowa ya dame shi. Kin ga wato abubuwan ne namu na yanzu na society ɗinmu gaba ɗaya, komi zaki ga sai ka rasa ma ina ne za ka fara da shi.
Aka dosa, haka ne.
Na farko dai wannan abin kin ga akwai zancen ainihin tsarinmu yadda muke mu a ƙasar, saboda babu doka. Ba ta yadda za a yi a wata ƙasa ki je kina sai da second hand abubuwa ba tare ma da kina da license ba.
Sosai.
Ƙasashe da yawa yanzu, yau in kika je India, kina zuwa a matsayin 'yar makaranta ko wani sabon zuwa, in kina so akwai shaguna da ake sai da kaya second hand. Sai kina da passport ɗinki, kina da miye ɗinki da kafin a saya da miki irin wa'annan. Kuma ke ma in kika gama zaman ki a ƙasar, zaki je zaki iya kaiwa wannan shagon ki karɓi kuɗin ki.
Haka ne.
Kuma ba ta yadda za a yi tukuna ma yaro ƙarami da bai iya to iyaye yadda nan suka shigo kenan. Ta yaya za a yi ma tukuna yaro ƙarami ki bashi ya fara mallakan abin kansa?
Shine har ki nuna masa neman kuɗi tun bai kai ma age ɗin da ya san Kin gane?
Shekara 4, shekara 5. Eh.
So iyayen da suke jaje a irin wannan, zan ce akwai ma laifinsu a ciki.
To.
Ta yaya za a yi ki ɗauki iyayen baka ba shi ci ba tukuna ma? Yaro bai kamata a ce ya samu lokaci ma nasa na kansa ba, in dai ba karatu yake ko kuma kina koyar da shi wa'yansu sana'o'i ko kuma kina ba shi lokacin da zai yi harkokinsa na wasa ba. Ya kamata mu tsara wa 'ya'yanmu lokaci ne.
Haka ne.
Baya zuwa makaranta ne da zai tashi ya ɗauki wa'annan ƙarafin ya je yana sayarwa? Su kuma wa'annan masu yawo suna neman ƙarfe ƙarfe ɗin, ya kamata a ce gwamnati ta tsara musu wani tsari wanda za su suna da ƙungiyarsu ko kuma suna da wani gurin da zai riƙa checking ɗinsu, irin kayan da ake kawo musu na saya. Har fa abu mai mahimmanci yaro zai iya ɗauka ya je a ɓalla shi, a cire shi, a mai da shi bola jari ɗin, a je a siya.
Haka ne.
So ya kamata ne gaba ɗaya da al'umma da kuma gwamnati a tashi a fito da wani tsarin, su kuma iyaye su sa ido sosai akan 'ya'yansu. In ka bar wai idle mind ko is devil workshop.
It's a devil's Workshop.
Idan kika bar ɗanki ba komai, to dama dole ya ƙirƙiro wa kansa abubuwa. Ki sama masa abinci, shine duk maganar da muke yi. Ki ɗauki lokacinsa ki sa shi a makaranta, ya zama na cewa yana da lokacin da zai huta, ya koyaushe dai wato yana daidai kan idonki. Amma in kika ga irin yaranmu da suke zube akan titi, to ai dole su yi irin wa'annan abubuwan.
Ne.
Ba su da abin da za su ci, wataƙila bai ishe su ba. Kuma bayan haka ba a ba su tarbiyyar da za su kama hanya su je makaranta ba, ko kuma su je gurin abokanansu, ko abokanai ne, ya kamata ki san irin wanda 'ya'yanki suke yawo da shi. Ba kawai kowane yaro yana abu nan ba. Amma za ki ga bakin magariba yaro yana kan titi. Da a safe yara sun tafi makaranta, ɗa bai je makaranta ba saboda iyayensa ba su damu da ya je makarantar nan ko kuma ba su da halin tura shi makarantar nan. To irin wa'annan 'ya'yan ya kike so su yi? Dole ne su fita su yi irin wa'annan abubuwa. Don haka mu a yadda ya kamata ya zama mun shigo cikin irin wa'annan abubuwan, a tara mata, a musu, a riƙa faɗakar da su irin illar wa'annan abubuwan da yara suke yi. Yaron fa da ya saba da sata tukunna fa ba zai taɓa jin wani abu ƙaiƙayi a zuciyarsa don ya ɗauki kayan al'umma ba. Irin su ne wanda ko da Allah zai kawo musu kan wani matsayi su zauna, to ba za su ji shakkan ɗiban dukiyar al'umma su hidima da shi a matsayin nasu na kansu ba. Kuma za su iya zuwa har zuwa wani matakin da za su iya buge mutum ma su ɗauka, kamar yadda kika yi magana. A ɗauki yaro a sa shi a buhu, su haɗa baki da shi. A idonmu ne mun gani da ya faru a Bauchi nan, ɗan makwabta ne aka haɗa baki da shi, aka je aka kama ɗan makwabta, aka je har aka kai shi aka kashe shi, aka yi kidnapping wanda aka yi kwanaki can.
Sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi
Kin gane? So irin wa'annan abubuwan duka corruption ne na society ya kawo irin wa'annan abubuwan. Dole iyaye su tashi su tsaya, dole anguwanni a sa ido akan yaro, me yasa ɗanka baya zuwa makaranta? Duk irin su masu anguwan nan, su dagatai fa, irin ayyukan da ya kamata su riƙa
Ya kamata su yi kenan. Haka ne.
Me yasa yaronka baya zuwa makaranta? Mun ga 'ya'yanka suna wasa, me yasa ba sa zuwa makaranta? In ba kuɗin makaranta ne, in ba miye, makarantar gwamnati da yanzu tukuna ko ba ko kwabo za ka yi ta.
Sosai.
To me yasa dan wannan din ma da ake rainawa ya ba za su tafi su je su yi ba?
Sosai.
Sai dai kawai su je suna nemowa irin abubuwan da a gidansu za a yi amfani.
To ni sai ina gani kaman Malama Halima, akwai abin da nake so mu duba. Wani lokacin sai ki ga yanayin auratayyan ne. Misali yanzu yanda ake aure yanzu, ba gaya wa mutane me auren yake ba. Namijin bai san me auren ba, macen ma bata san auren ba. Ita sai ta zauna, yin hakan da ta yi ibada ne. A zauna, in mijin ya ce a bar yaron haka, a bar shi. In ya ce ba za ta yi wani yunkuri don ta taimaka wa yaron ba, tana gani kamar ita bata da hakki akan yaron, sai a bar shi kawai ta gallafire ta zama abin da ya zama. Da farko dai in kika duba sai kiga matan da aka aura ita ma bata da ilimin, bata da ilimin tukunna. Wani lokaci sai ki samu matan da aka aura ita ma ba tarbiyya ne da ita ba. Kin gane wannan? Abu na biyu shine kamar yadda kika faɗa ne, masu unguwanni da ya kamata su ɗauki responsibility, abin da ya kamata su yi, su ma ba yi suke yi ba. Suna zaune suna ganin yara na gararan ba a street. Daga cikin masu gararan da ake samun ai masu bola jarin, sai a samu yara ne ƙanana suna wannan bola jarin a samu. Yanzu ma baki labari, ni a unguwan da nake an kama wani yaro, bara yake yi, almajiri ne aka kama shi. Wasu ne suka zo suna haɗa baki da su, ba suna shiga gidan mutane su yi bara ba? To idan suka shiga suka yi bara, suna bara, sai su leƙa su duba, su duba gidan da akwai mutane sun san akwai mutane, gidan da babu mutane sun san babu mutane. To idan suka yi bara, suka yi bara, idan ba kowa a gidan, suka kutsa, suka kutsa, suka tabbata ba kowa a gidan, sai su kira kuma barayin, sai su shiga. Da rana sai kiga an kwashe maka kaya tas. Kin ga in suka sato sai su dan ba yara wani abu kuma, kin ga sai su kama hanya su tafi. To kin gani Yanzu to kamar irin wannan da muke ake faɗa yanzu, kin ga su wannan yara an turo su ne su zo almajiranci yanzu.
Kuɗi kaɗan.
Misali almajiransu suka zo, da suka zo yin almajiranci yanzu, suka zo yin almajiranci, kin ga malaman su na tsangaya ba bin su za su yi san me suke.
Ciki ba. Wayannan kuma su abin da suke, tunda almajiran suke, kinga akwai wahala, sai su ce to bari su ba su abinci da za su ci, su kuma sun samu, to shikenan. To ire-iren haka ni ina gani kamar yana cikin matsalolin.
Yara ƙanana zaki ga 'yan shekara 4, shekara 5 an kawo su almajiranci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
'Yan shekara 4, 'yan shekara 5, irin wa'annan yaushe za su iya sama wa kansu abu? Kuma su irin wa'annan su daman independent ne. Kai zaka je ka nemi abincinka. Yanzu bai wuce kwana 4 ko 5 ba, yarinya na aiki yarinya za ta je ta shago, sai ta samu wani yaro a kwance yana ta kuka, yana ta kuka. Ta tsaya, "Kai, me ya same ka?" Wai dan uwan shi ne ya dake shi a gun ciwon sa. Ta ce, "Ina ciwon naka yake?" Sai ya nuna mata baya. Ta daga bayansa, wani makeken gyambo ne a gurin. Ta ce, "Me ya same ka?" Wai dukan shi aka yi. Kuma yaro dan uwan shi ya zo ya taka shi. "Me yasa baka je asibiti ba? Ka je asibiti ka kai wannan?" Wai bai je asibiti ba. To irin wannan yaron bai ci ya koshi ba, ga ciwo a jikinsa, in ya samu abin da zai ɗauka, me yasa ba zai ɗauka
Ni na san kun yi training din almajirai.
Abin da nake so in zo miki kenan.
Kun Yawa, kun yi training din almajirai. A cikin almajiran da na san da kuka yi training, yanzu haka ya gama secondary school ko zai gama secondary school?
Zai gama secondary school. Abin da nake so shine gaba abin da na gaya miki na ɗazu shine cewa gaba ɗaya al'umma fa sai mun tashi mun tsaya.
Sosai.
Kin ga issue ɗin almajirancin nan gaba ɗaya ya zama mana kamar ƙaya a cikin tsokan naman jikinmu. Iyaye, malamai ba sa so a kawo zancen almajiranci yana kawo matsala. Iyaye ba su kula ba akan su fahimta cewa almajirancin nan ba shine alternative da 'ya'yanmu za su samu karatu addini ba.
Kuma sai na Almajiranci ai ba bara ba ne almajiranci, neman karatu shine almajiranci.
So gaskiya sai mun haɗa NGOs irin namu ko kuma societies irin namu na ƙungiyoyi na al'umma, sai mun tashi mun kawo, mun ba da mu kafin abubuwa su gyaru. Dole ne a samu a engaging din irin wa'annan, kai 'ya'yan da suke gidan iyayensu ma. Ai bayan issues na almajirai ma, akwai yanzu kamar mu a ƙungiyar mu ta Women in Da'awa da kuma mu'assasa wanda ke kin sani, akwai darasin, akwai 'ya'yan da irin wanda ba a iya affording a tura su makarantar. Mun buɗe musu aji na yaran da ba sa zuwa makaranta suna yin karatu. Kin gani, a lokacin da waɗanda suke da halin tafiya makaranta suka tafi, kuma za ku zo ku yi karatu.
Sosai.
Su ma almajiran a koya musu karatun da rubutu. Za ki ga wa'annan yaran da ke magana, baki ga yadda suka waye ba. Suna karatun ƙur'anin su, ga su ma sun haddace wa'yansu ƙur'anin ma, kuma suna karatun boko at the same time, kuma suna tsangayar su suna karatun.
To a malama, ban tara numfashin ki ba. Ni ina da almajirin da na yi training, almajiri ne na training, ɗayan yana Gombe, police ne yanzu, police ne. Ni ina da almajiri da na almajiri ne mai bara da kika sani na almajiri ne training, ya gama ATBU.
Yau da kyau.
Ya gama ATBU, suna na. So ba wai cewa ake, ni abin da nake faɗa kullum na jan hankalin iyaye ba, ai wannan almajirancin da yara suke yi, yaran nan duka namu ne. Yaran nan duka namu ne. Idan har za su zo ba a cikin society mu na Hausa Fulani kan yana wahala ki baki hulɗa da almajiri ba. Misali, idan aka turo, zaki ga ko tana zuwa miki da shara, ko yana miki wanke wanke, ko yana miki wani aika, ko yana miki wani abu dai yana miki almajirin. Idan har kina da hanyar da zaki taimake shi, ki taimake shi. Misali, a gidan in kika zauna, wani lokacin zaki zo ki samu kina koya musu 1 2 3 or something, kina koya musu, za su iya na addinin, su iya na zamani. Wani lokacin zaki ga sun zo har sun yi shekaru, sai ki ga wasu wallahi ba karatun suke yi ba, ba karatun suke yi ba.
A yanzu kan Karatun yana wahala gaskiya.
Kin gani?
Zaki ga yaro har ƙarfe 11 ya je yana neman abinci, har ƙarfe 11 a ce yaro yana waje, dan da bai fi shekara 7 ba.
A koya musu shaye-shaye.
Kin gane, ga su da waya, manyan waya a hannunsu.
Manyan waya. Su zo su taru a ƙofar gida suna
Ki gansu Haka ne, haka ne. To da gaskiya gaba ɗaya sai mun haɗa kai gaba ɗaya kafin abubuwan nan su gyaru. Dole ne sai mun haɗa kai. Na farko tukunna, su kansu iyayen yaran a riƙa shirya musu wa'yansu bita wanda za ta san, kamar da kika faɗa, matan nan kawai akan shiga ai auren ne.
Sosai.
Burin su na aure kawai kowa ta mallaki gidanta.
Haka ne.
Ni cewa na ce inda muna da fursa, muna da hali, muna da iko a kai, in yarinya kafin ta yi aure sai ta yi undergoing wa'yansu courses na zama uwa, na zama mata, na zama sarkuwa. Duk ta san yadda za ta yi handling abubuwan nan. Na biyu kuma, daga lokacin da ta ɗauki ciki, asibitocinmu dole ne a yi wani tsari wanda za a bata training yaya za ta kula da ɗan. Then a makarantun anguwanni a yi training ɗinta wani tarbiyya daki-daki. To abin mutumin da bai da abu ba zai bayar da shi ba. Ita kanta bata san meye haram ba, meye halal ba. Bata san bai kamata, bata san ya za ta yi managing crisis na tarbiyyar yaro ba. Yaro in ya fara ɗauke ɗauke tun daga gida, ya za ki daina ki hana shi? Akwai hanyoyin da za ki gane ɗanki yana ɗauke ɗauke. Ɗauke ɗauken nan meye dalilinsa? A cikin jininsa ne ko kuma yaya, ko kuma rashi ne ya sa shi yin ɗauke ɗauken nan? Ya za a yi ki taimaka masa ya rabu da wannan ɗauke ɗauken? So duk irin wa'annan abubuwan ya kamata a ce duk yarinyar da ta yi aure Ta san wa'annan abubuwan, wato red alert da za ta gani na rashin tarbiyya na ɗanta. Da haka ne 'ya'yanmu za su zama 'yan shaye-shaye. Duk a gaban idonmu ba mu gane ba, sai abu ya kawo ƙarshe tukunna, ko kuma ya fi ƙarfinmu mu fahimta cewa lalle ga 'ya'yan yadda suka faɗa. Kuma ni a kullum abin da nake faɗa shine cewa ta yaya za a yi yanzu a ce kin bar ɗanki, yawa yawan almajiran nan da za su fito ba 'yan jihar nan ba ne.
Sosai sosai.
Ta yaya za a yi a ce gwamnati ta zuba ido ta bar yara suna fitowa 'yan jihar ta sun su zo su zauna a wani guri ana koyar da su addini?
Da ɗabi'u daban-daban,
Me zai hana ba za su koyar da karatun nan a gurbin su ba? Ba sai sun yi tafiya wani guri.
Sosai.
Duk yawancinmu da iyayenmu da yayinmu da mu kanmu mun yi karatun addini ne a ƙarƙashin kulawan iyayenmu.
Sosai.
To amma irin wannan yara an zubar da su, kuma yayan nan ba za ki taɓa raba su ba.
Kuma sai na ga almajiranci fa ba kamar a Najeriya kawai ake ba, akwai wanda suke da standard almajiranci wanda in kika je ƙasashen African countries ne sai ki je ki samu su wanda suke karatun ba inda ake a Najeriya ba.
Ba.
Mu a Najeriya kamar mun ɗauki wannan kwanan da ake yawo gida gida ake roƙon shine almajiranci.
Almajiranci.
Shine problem din. To me zaki ja kunnen iyaye da zaki ja kunnen da iyaye da malaman, me za mu ce musu?
To ai yanzu ba ma iyaye ba ne na farko.
To.
Dan saboda su kan iyaye dama suna neman gurin da za su huta ne. In ba wai gurin hutu suke nema ba, ta yaya za 'ya'yan da ka haife su, ka sha wahalar su, ka me ka zubar da su a jeji ka ce su tafi almajiranci?
Cewa suke wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zai alfahari da abin da ku haifa ranar gobe kiyama.
To amma Malama Juwairiya, in tambaye ki.
Na'am.
Annabi in ya tashi alfahari da al'ummansa, da 'yan sara suka zai?
Ko da bakin wasa, ko da bakin wasa.
Shaye-shaye ne?
Ko da bakin wasa.
Ina dai mutanen da suka bi annabin yadda ya kamata, suka bi dokokin musulunci wanda alfahari a bayan ƙasa ma ana alfahari da su, mala'iku ma suna alfahari da su.
Nagartattu. Sallallahu alaihi wasallam. Sosai. Sosai.
Ina da irin su yake so.
Sosai.
Ko mutanen da suke saba wa Allah.
Ba su ba.
Ai ba su ba ne.
Ba su ba.
So kuma ba ta yadda za a yi a sami irin wannan mutanen sai an sami gida nagari.
Tabbas.
Musulunci, musulmin gida shine zai fitar da musulmin 'ya'ya wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da yawan su ranar tashin kiyama.
Sosai. Tabbas.
Don haka abu ne wanda dukkan mu sai mun haɗa kai. Yanzu dai ke biki isa ki hana almajiranci.
Wallahi baka isa ba. Wannan shine magana na gaskiya.
Amma a yau gwamnati in ta ce ta soke almajiranci, ya soku.
Shi yasa nake amfani da wannan daman ayin ce tun da baka isa kai baka da wannan capacity hanawa. To amma tun da ana mu'amala da yaran nan, sai mu dan yi ƙoƙari mu ma mu ce bari mu dan gyara su.
Yawa yanzu kin ga kamar a ƙungiyar mu abin da muka yi, almajiran nan da muka ɗebo su kusan 73. Muka ce ku zo mu koya muku karatu da rubutu na boko. Kuma za ku kowa a cikin ku gudumawarsa da zai bayar shine za ku ba mu abu ɗaya ko biyu, kamar a fannin tauhidi, fannin hadisi, hadisi nawa ka sani, ka tashi ka yi bayani a kansa. Za mu koya muku karatun nan Litinin da Alhamis da Juma'a, ranar da babu karatun Ƙur'ani.
Juma'a.
Kuma za ku zo ku yi assignment wanda duk yake so bayan mun gama za mu kai shi ya koyi sana'a. Ranar Alhamis da Juma'a za ka je ka koyi ko welda, za ka je ka koyi ko gyaran mota, za ka je ka koyi ko carpentry. In kuma kana so, in ka gama sai mu saka a boko in malamin ka ya yadda.
Sosai.
Akwai wanda har nambar iyayensu mun karɓa, muka ce to su je, in iyayen sun yadda mu za mu sa ku a boko. Akwai wanda yanzu za su rubuta fefan su na SS3 banan nan a cikin wa'anda muke koya. So in kuma ɗa in ya zo gidanki yana almajiranci, kin kika tsaya kika taimaka masa, wai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ce ka shiryar da mutum ɗaya ta hanyar addini ko ya taimaka wa kansa a rayuwa, ya fi a baka jajayen raƙuma gaba ɗaya. So idan kika taimaka masa, wani abu ki sani ba, wani taimakon da kika yi ma shine suke ma sanadin da zaki sami taimako a gurin Ubangiji.
Haka ne, haka ne.
Don haka wa'annan 'ya'yan kuma yanzu ba gashi ba, in ka ƙi ka taimaka din, in wai aka ce ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ma fa ba.
Shi ma ba zai bacci ko gyangyaɗawa ba zai
Su ba ne yanzu suke bin gidajen wa'yansun su da 'ya'yan wanda aka yi neglecting ɗin suke bin gida suke wannan ɗauke ɗauken.
Sosai. Sosai.
Kuma su ne kamar yadda kika faɗa za su je su yi sojan gona, su shiga gida in babu kowa su ba da alama.
Wallahi Malama Halima, na ga mahaddacin Qur'ani, mahaddaci ne, yana da hadda, wallahi DJ ne. DJ da kika sani, DJ da kika sani, confirm DJ yake yi, DJ. To ire-iren abubuwa da dama aka because in aka zo aka duba, kin gani, ba za a warware wa yara a ce musu eh wannan shine halacci, wannan shine haramci, wani abu a yi musu, za a yi
Kuma kin ga tsarin ilimin mu yana da kyau mu sake revisiting ko mu duba tsarin ilimin mu. Akwai ilimin da ya fi dacewa da mata. In suka kai wani hali, 'yan aji 6 za su shiga secondary school, ya zama da cewa an cire musu tsarin ilimin su, ba daidai suke da 'ya'ya maza ba.
Sosai.
'Ya'ya maza akwai wani stage da za su kai, su ma akwai ilimin da za a ba su.
Ilimin tarbiyya na yara da ilimin yadda za a yi abinan managing matsalolin tarbiyya, duk ya kamata a ce mata an gwada musu nasu, kamar home economics, kula da gida, tattalin gida da sauransu.
Haka ne.
Kuma maza a basu koya musu gwagwarmayan gyare-gyare da waye da waye, yadda gaba ɗaya society za ta zama responsible.
Haka ne.
Iyaye mata su kuma a gwada musu ga abubuwan da za ku riƙa yi a cikin gida, idan matsala ta faru irin haka ga yadda ya kamata ku facing ɗinta.
Sosai.
So gaba ɗaya society ɗinmu ne muke buƙatan overhauling. Gaba ɗaya muna buƙata gaba ɗaya a yi mana garawul. Garawul ne gaba ɗaya ya kamata a yi al'ummar musulmi.
Ga mutuwan aure ba kyautatawa.
Gidajenmu da To ai mutuwan aure kan dole, ga economic crisis. Maza zuciyarsu tana kusa.
Nan nan.
Mata zuciyarsu tana kusa.
Sosai.
Yanzu fa matan su suke lallaba mazan a zauna lafiya.
Dole. Dole.
Saboda ni na ga uban da ya ci ya kawo min yarinya, ya ce in ja kunnanta ta zauna, su ma fa abinci da kyar suke ci yanzu.
Allahu akbar.
Don haka ta yi haƙuri, duk abin da mijinta ya mata ta zauna. So kin ga shi su kuma maza ya kamata su sani, manzon Allah ya faɗa, ya ce ya bar matan nan amana.
Sallallahu alaihi wasallam. Amana.
Mata suna da raunin hankali, mata suna da rauni a jikinsu, mata suna da ba sa iya hangen nesa yadda ya kamata. Ku kuma ku Allah ya baku wannan.
Haka ne.
Ku ya kamata ku zauna, duk tarbiyyar da na mace da namiji duk da na 'ya'ya duk yana hannunku.
Haka ne.
Ita mace za ta zauna a matsayin partner ne, za ta taya ku yansu abubuwan da za ku yi. So a lokacin da namiji ya bar responsibility ɗinsa fa shine gaba ɗaya zaki ga society ba ta yi kyau
Yanzu kamar misali, Malama Halima, idan muka duba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aure Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, a shekara 6, ya tare da ita a shekara 9, amma ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wannan shekara 9, don ya rasu ya bata da shekara 18. A shekara 9 da ta zauna, ki duba irin ilimin, dimbin ilimin da ta yi, saboda Annabi sallallahu alaihi ya zauna ya karanta da ita, kuma ba wai hadisan kawai ta koya, ta koya abubuwa da dama na rayuwa wanda mu yanzu muna koyi da ita.
Hadisai,
Mun koyi abubuwa da dama na rayuwa, an koya a wurinta. Ke yanzu idan zaki aure, misali yanzu kamar mu duba class, irin aji na mace, kowa ya san Nana Aisha tana da class. Yanzu lokacin za a sauko da ayan taimama, akan abun wayanta ne. A duba dai, manzo sallallahu alaihi wasallam ne shugaban halitta, shine ta tsayar da shi a wurin akan abun wuya, kuma aka je aka sa class ne.
Class.
Class ne. Amma yanzu haka zaki zo barkate ƴaƴan mu yanzu, irin auren da ake baka suke bin maza, ki ga yarinya ta bi lungu lungu, kin ɗauka ko wannan shine soyayya, a zo a lalace. Yanzu aka zo aka zauna, ashe raƙuminta ne ya taka abun wuya, aka tsaya wurin.
Ba a gan shi.
Baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwance akan cinyanta, yana kwance akan cinyanta fa. Aka zo lokacin sai ya baya so ya tara Annabi yana kwance, sai ya dan tsokare ta ce, "Yanzu saboda ke ne zamu zauna nan?" Baban na ta faɗa, ta yi shiru ba ta kallon, saboda ita tana jin class ne da aji. To ke yanzu kika zo, mazan ma ba su san me addinin ba, ba san yadda ake riƙe matan ba. Kamar na faɗa, ana ta ikirarin cewa a riƙa counseling, a riƙa counseling, a riƙa counseling na ma'aurata. Ni dai har yanzu ban san wani tangible makaranta da mata kan ana counseling ɗinsu, mata kan ana counseling ɗinsu, ana ta kan counseling ɗinsu, amma har yanzu ba a san. To ai mace ba ita take riƙe kanta ba, ni abin da nake faɗa kullum. Kuma babu yadda za a yi rayuwar aure a ce wai maza ba su koya yadda ake rayuwar aure ba a zauna lafiya. Aure fa ko ba kawai zuwa za a yi aje a lullubi gobe a aihuwan yaran da ba za ka iya kula da su ba. 'Ya'yan nan suna buƙatar su ma su yi wa iyaye addu'a. To idan ba a yi ba, wanne ne kuma yanzu muke ciki? So me za ki gaya mana game da hidima irin na counseling school, wanda na san kina da guda ɗaya? Sa'annan kuma menene ya kamata a yi domin a taimaka, sa'annan al'umma waɗanda suke da wannan capacity da za a yi a buɗa a san me muke ciki?
Kamar yadda muka sani ne, ko kuma yadda yawanci masu saurare sun sani, komi na ƙasan nan daban yake.
Daban ne.
Wallahi komi na ƙasan nan daban yake. Ba ta yadda za a yanzu kamar ƙasashe kamar su Sudan da ƙasashen Larabawan nan, a ce kai tsaye mutum ya shiga cikin labarin aure kawai haka kawai, ka je kai aure ba tare da an yi baka wa'yansu sharuɗa, an yi testing ɗinka ba. A yanzu ne ma fa har a guraren mu yanzu zaki ga wai an yadda sai an yi test tukunna da ayi aure.
Wanda wasu ba har yanzu ba sa yi.
Kin ga? To ai shi fa shine ruhin al'umma, auren nan.
Sosai.
Shine ruhin al'umma. Kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ba mu bi tsarin addini ba a wajen auren mu, to gaba ɗaya komai mu takun fitinatan fil ard.
Fil ard wa fasadin kabir.
To ba ta yadda za a yi ne idan auren nan bai yi kyau ba a ce mun samu abin da muke so. Duk waɗannan matsalolin da muke tattaunawa a ƙarƙashin ɓacin aure ya fito.
Sosai. In an yi ƙoƙari an ciyar da yara halal, an ciyar da mata halal, in aka yi mu'amala ta halal, aka yi tausayi a ciki, aka gane cewa eh, wannan duk mu'amala ce na gaske, za a samu cin riba.
Ita mata kanta ta san cewa a tsarin aure fa ita she is not a senior partner.
Sosai.
Ita ta san cewa ita ɗin nan mabiya ce, mijin yana sama da ita. Abin da aka tsara mana kenan, namiji yana sama da ke.
Duk yadda aka kai aka kawo, mace ita ne a ƙasa da ɗa namiji. Shi kuma namiji a san ya san cewa duk responsibility fa ya ɗauko ya ɗora wa kansa. In ya san ba zai iya ba, kar ya fara.
Kar ya fara. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malama Halima. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da. Idan dama ya samu wani lokaci za mu sake nemo ki, saboda ku ake gwagwarmaya da ku a al'umma, kuma ku iyaye ne wanda muna buƙatar shawarwarin ku insha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, Leƙa Gidan Kowa, a cikin wannan fili namu gudu tare mu tsira tare, da fatan kuna tare da mu. Kuma idan kun ga akwai guduma da kuke so ku ba wannan al'umma, kuna ganin za ku iya turo texts ɗinku yadda kuka saba, kamar da comment section ɗinmu da na YouTube da kuka saba turowa, da kirayen waya da kuka saba turowa domin ƙarin gudumawa, wallahi muna maraba da shi. Domin wannan al'umma muna ganin yadda muka shiga, muna ganin yadda yaran mu suka lalace. Yanzu da aka zo ana maganar za a gyara, za a gyara, abubuwa sun yi tsada, ba a koya mana koma zuwa ga Allah. Malamai sun yi ƙoƙari, abin ya juya ya zama wani abu daban. Mu duba arewa yadda ya zama, wanda ba 'yan arewa ba su ba haka suka yi nasu zanga-zangan ba, ga yadda namu ya kare. Wannan ya kamata mu tarbiyyantu, mu san cewa muna da tsari, muna da addini, muna da fiyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya karanta da mu. Da wannan nake cewa mu gudu tare mu tsira tare. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.